Alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da sa'ar sake samun juna a cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci. Ta cikin shirin Kuma Tsokuji. Kuma Tsokuji dai shiri ne da ya saba karanto muku littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku masu sauraronmu daga nan tashar DC News Hausa. A dukkanin ranakun Juma'a, Asabar, Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Muna ci gaba da karanto muku ƙayataccen littafin nan, wato Aure ko Boko, wanda marubuciya Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Idan za ku iya tunawa, a shirin da ya gabata dai mun kwana ne a daidai inda Hashim ya saka wa matarsa Halima kuɗi a akawunt ɗinta, har take ƙoƙarin faɗa masa cewar, "Haba Ceri, ni wallahi na yafe. Duba tulin suturun da nake da su waɗanda za su yi min shekaru 5 nan gaba ba su mutu ba, ban daina saka su ba saboda kyawunsu, kuma gashi masu nagarta ne. Don Allah ka mai da kuɗin nan naka kaji, hidimar yau da gobe ma kaɗai ta isa. Kada ka manta, ni da kai yanzu ba mu da aikin yi. Bar ganin ka tara 'yan kuɗaɗenka, gaba ta fi baya yawa." A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ya ji daɗin maganganunta sosai, ya kuma ƙara yaba hankalinta. "Na sani sweetheart, amma wannan haƙƙinki ne na al'ada. Insha Allahu zai rufa mana asiri. Ina ganin gida a Kano za a gama zuwa next year, kuma za mu daina zama a gidan haya, don haka nauyin zai ragu. Alhamdulillah, kun biya ni kuɗi sosai a NCC, na samu na tara, na gina gida na kaina, ga mota na mallaka, alhamdulillah. Komai zai zama daidai insha Allah. So ki karɓa kawai." "Na gode, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi." Ya janyo ta jikinsa yana faɗin,
"Tun safe kike haɗa kaya, kwana 3 fa kawai za mu yi."
Ta girgiza kai ta ce, "Ka bari ni in yi sati tare da inna, in ba haka ba ba za mu saba sosai ba."
Abinda kanan gaba ɗaya za mu koma, sweetheart?
"Duk da haka ban taɓa zuwa batun aurenmu sai yanzu. Ka yi haƙuri ka bar ni in yi sati."
Shikenan, duk yadda kike so. Amma fa zan yi missing ɗinki sosai, sweetheart.
Ya faɗa yana ƙoƙarin game bakunan su waje ɗaya. Ita kuma tana sanar da kai, jikinta na ta rawa. Har gobe in ya kusance ta ba ta fasa jin kunyarsa kamar lokacin da ta fara zama matarsa. Tana son Hashim yadda harshe ba zai iya bayyanawa ba. Tunda suka kama hanyar Kano suke hira abunsu ƙasa-ƙasa. Hirar daga jinta zaka gane masoya ne na haƙiƙa, amma sabon aure a lokacin ne ta ƙara sanin abubuwa da yawa da suka shafe shi da bata sani ba a baya. Ita ma ya ƙara sanin nata akan asalin mahaifiyarta. Ya yi mata alkawarin wata rana zai kai ta har Maiduguri ta ziyarci dangin mahaifiyarta. Sun shigo Kano yamma lis, ta hanyar Na'ibawa suka shigo, kafin a hankali su gangaro cikin gari. Ya ɗauke kan motar suka shiga unguwar Yakasai. Kowa ya san Inna Hajara, ya san ma'abociyar tsafta ce. Gidanta ko ruwa ka ne zube ka tsuguna ka lashe abinka. Kullum a share tas-tas a kintse, don ma dai ganyen bishiyar umbulera na zubowa wasu lokutan. Amma a take take kwashewa, da yake bishiyar ba ta zubar da ganye da yawa. To yau ma hakan ta gama shararta da yamma, ta yi wanka ta zauna tana sauraron Aminci Rediyo. Sa'adatu ta zo hutu daga makarantar kwanan da take yi a GGC Dala, Kano. Ta aike ta ɗebo mata ƙwan kajinsa a kango wanda yake liƙe da katangar gidan. Sallamar Hashim da santaleliyar matarsa ya ɗauki hankalinta. Ta miƙa hannu ta rage sautin rediyon tare da amsa sallamar tana murmushi. Halimatu Sadiya ma murmushi take, sai sun kuyar da kai take. Ta miƙa mata hannu tana faɗin ta zo gabanta ta zauna. Yara suka soma shiga da jakurkunan kaya da tsaraba da fatato ɗin da Hashim ya yi wa inna na kan hanya. "Masha Allah, masha Allah" kawai inna ke faɗa, domin ta ga Halima ba yadda ta tsammace ta ba. An ce mataimakiyar shugaban ma'aikata sukutum, ta ɗauka za ta ga uwar mata irin matan Abuja da ke liƙewa ƙananan yara. Sai ta ga yarinyar a fuska bata fi Sa'adatu mai shekaru 20 ba. Wannan ne ya ƙara sanyaya zuciyarta da auren, hankalinta ya ƙara kwanciya da auren. Har ƙasa ta durƙusa tana gayar da inna, ita kuma sai saka musu albarka take. Ta miƙe zuwa firij ɗinta da ke cike ta ebo musu kunun aya mai sanyi da garɗi.
Tana faɗin, "Kun sha hanya, Halimatu Sa'adiyya." A lokacin Sa'adatu ta shigo niki-niki da crates ɗin ƙwai. Saura kaɗan ta saki ƙwan a ƙasa don murna. "Welcome, aunty, welcome, Aunty Halima na." Ta zo gaban Halima ta kama hannunta, sai kallonta take tana mamakin kyawun halittarta. Bata san sanda ta ce, "Dan uwa, wallahi kayi sa'a, kana daga cikin mutane masu sa'a na ajin farko." Murmushi ya idanunsa na satar kallon Halima ya ce, "Ko?" Inna ta ce, "Tashi sarkin magana, ki kai musu abinci su samu su huta gajiya. In ce dai kin gyara ɗakin nasa da na ce ki gyara, suna hanya." Sa'adatu ta ce, "Ai tun safe na kalkale shi, inna. Na sa turaren wuta, na san brother yana son turaren wuta." Inna ta ce, "Ɗauki jakar kayansu ki shigar musu da ita. Halimatu, tashi ki je ki huta. Ina fatan kin yi sallar la'asar." Halima cikin jin daɗin tarbar da ta samu daga family ɗin Hashim ta ce, "Mun tsaya a hanya mun yi, inna." "To alhamdulillah, Allah ya huta gajiya 'yata." Halimatu ta tashi ta bi bayan Sa'adatu wadda ta ɗauki trolley ɗinsu da handbag ɗinta zuwa ɗakin Hashim da ke gidan. Babu komai a ɗakin daga shimfiɗaɗɗen kafet mai taushi blue, sai ɗirkekiyar katifa wadda aka jefar a ƙasa, aka lailaye ta da kyakkyawan bedsheet. Sai sababbin fululluka guda biyu. Halima ba ta fahimci Hashim ma a ɗakin zai kwana ba sai can bayan isha'i da ya shigo daga masallaci, ya zare rigar jikinsa, ya bar singlet da dogon wando jeans. Ya faɗa gefen katifar yana faɗin,
"Na gaji, yau sai kin kwana kina mun tausa tunda kin ƙi karɓa ta lokacin da muke kan hanya, ni kaɗai na tuƙo mu har Kano."
Halima ta zaro ido, "Don Allah ka tashi ka fita, kada Inna Sa'adatu su shigo, ka yi wa Allah ka fita, ni ka fita." Wani kallon so yake jefarta da shi, sannan ya yi dariya.
"Ai nan ɗaki na ne tun na samartaka, kuma kin ji ita ma innar da kanta ce ta ce nan za ki sauka, gara ma ki saki jiki yarinya, ba alfahari ba. Inna is very simple and easy going, sannan tana da wayewar kai daidai misali."
Halima ba sauraronsa take ba, miƙewa ta yi jikinta har rawa yake, ta yaye mayafinta ta fice, falon inna ta nufa. Inna da Sa'adatu na kallon talabijin Halima ta faɗo ɗakin, duk suka bi ta da kallo. Sai kunya ta kama ta ta ce,
"Inna, inna, na ce ko ina ne ɗakin Sa'adatu? Ina so zan kwanta ne."
Inna Hajara ta dube ta with concern cikin nutsuwa a ranta ta ce, "Ɗakin mijinki zaki ku zauna. Daga yau har ku koma,
sai in baya nan ne zaki kwana tare da Sa'adatu. Ki saki jikinki, na zama miki uwa, na zama miki uba. Ni ai uwarki ce ba suruka ba."
Hawaye ne ya cicciko idanun Halima, ta ji daɗin kalaman Inna Hajara. Sometime tana missing ɗin mahaifiya, wato kulawar uwa. Za ta iya cewa ta ji ƙaunar dattijuwar har cikin ranta. Ta yi musu sallama cikin kunya ta juya ta koma. Hashim na waya lokacin da ta shiga, da Turanci yake magana. Bata san ko shi da waye ba. Ta zauna gefen katifar tana zumburo baki. Ya rufe wayar ya yi murmushi ya ce,
"Kin dawo? Da fatan kin same su lafiya."
Fulo ta ɗauka ta hau buga masa, shi kuma yana ƙyalƙyala mata dariyar ƙeta.
Ita inna ai so take yi a yi maza a dire mata jika. Tunda haka ne kuwa, kin ga dole ta ce ku kwana a kusa da mijinki.
Washe gari inna ta haɗa musu abin breakfast mai kyau. Kunun gyaɗa ne fari ta ya ji madarar ruwa ta Peak da wani lafiyayyen ƙosai mai daɗi wanda aka fasa ƙwai a cikinsa. Sa'adatu ce ta kawo musu suna ci tana santi. What a simple life, wato rayuwa ko kwalin PhD gare ka ba za ka daina ɗaukar ilimi ba. Yau ta shiga wata rayuwa da bata san da ita ba, amma sai ta same ta ta fita ta daɗi da armashi. Tabbas, ɗimbin arziki ba shine jin daɗin rayuwa ba. Ganin Halima, ka samu mijin da kake so, uwa mai son ka a gefe guda kuma mai rufin asirin Allah, shi ya fiye maka jin daɗin rayuwa. Tana missing ɗin Daddy, amma ta fi maraba da sabuwar rayuwar da ta tsinci kanta. Washe gari inna sai fitowa ta yi, ta ga Halima na yi mata wanke-wanke, ta share tsakar gidan tsaf. Ta rintse idonta tana faɗin, "Me yasa Halima, don me zaki wahalar mun da kanki daga zuwanki jiya? In kin bari ma ai Sa'adatu na gida za ta ringa yi. Don Allah ki daina wahalar mun da kanki tun da ƙanwar kina nan." Maganganun inna ne suka taso Hashim daga barcin da ya koma bayan ya dawo daga masallaci.
Ya shafa gefen sai ya ji babu Halima. Miƙewa ya yi, ya zura jallabiya a kan wandon jikinsa wanda bai ƙarasa gwiwa ba. Idanuwansu ba su gama fitowa fili ba. Nan ya same su a tsakar gida ita da Inna. Inna har tana ta mata faɗan wanke-wanke da shara. Murmushi ya koma ɗaki. Halima ta ƙara shigewa sukub cikin ransa, ta yi wa kowace mace fintinkau a zuciyarsa. Kullum kafin a ɗora abincin rana sai Inna ta tambayi Halima abin da take so, shi za a girka. Haka duk dare ma. Halima ta fi ambatar abincin gargajiya saboda shi ne wanda bata saba da shi ba. Inna kuwa gwanar girkin gargajiya ce. Halima kan zauna a gefe, ita da Sa'adatu suna taya ta ayyuka, tana nuna musu yadda za su dinga yi, tana kuma yi wa Halima bayanin komai don ta iya a karan kanta. Dama kuma kwakwalwar Halima ba irin ta kowa ba ce, tsaf take kwashe komai. Har ana gobe za su koma Abuja, Inna ta sakar musu girki ita da Sa'adatu. Suka yi sinasir da miyar ganye, kuma sinasir ɗin ya yi kyau sosai. Dare ya yi, sun shige ɗaki ita da mijinta, yana shayar da ita ruwan soyayya wadda ta fi ta zuma daɗi. Buƙatar Halima a rayuwa kenan. Bata fito fili ta faɗa ba, amma Hashim matsayinsa na mai ilimi ya gama gane tana network. Yana roƙon Allah ya tsawaita ransa, ya ci gaba da bashi lafiyar da zai ci gaba da iya yi wa Halima dukkanin buƙatarta. Sun je gidan Dr. Rabi'a sun wuni, sai dai ko kaɗan Halima bata ji daɗin tarbar da ta samu daga Dr. Rabi'ar ba, kamar ba ta farin ciki da ita a matsayinta na matar ƙaninta. Ita kuwa Rabi'a daga ɓangaren ta gani take kamar Halima ta fi ƙarfinsu, za ta mallake musu ɗan uwa ta kowane da wannan fitinannen kyawun nata. Bayan wannan ba ta da wani dalili na not welcoming Halima. Da za su tafi, Halima ta kawo tsarabar Swiss lace mai colour ɗin maroon da ruwan zuma. Ta ba Dr. Rabi'a kasancewar bata taɓa haihuwa ba. Kafin su bar Kano sai da aka yi harsashin ginin Hashim a matsakaicin filin da ya siya a unguwar Jambulo. Ƙaramin gida ya sa aka zana masa wanda zai ci kuɗi kaɗan. Amma ya samu tsari mai kyau. Bedroom uku aka fitar, falo mai yalwa, kicin wadatacce da toilet guda biyu. Gate ɗin gidan ƙarami ne, parking space mai cin mota ɗaya. Sun je shi da Halima sun ga yadda aka yi aiki. Sosai Halima ta yaba, ka ce wani haɗaɗɗen gida ake mata a GRA. Allah Ubangijin da ya halicce ta sai ya sako ta cikin masu wadatar zuci, masu yakana, masu godiya da dukkanin ni'imomin da ya musu komai ƙanƙantarta. Kwanakinsu 7 cif suka kamo hanyar Abuja. Bayan motar su dankare da tsarabobin da Inna Hajara ta haɗa musu. Halima ta yi kewar dattijuwar, don har roƙar Hashim take yi ya taho da ita gida ta ɗan yi musu kwana 2. Hashim ya ce Inna ba za ta yadda ba. Bayan dawowarsu daga Kano, Hashim ya soma buga-bugar neman aiki ma'aikatu, sai dai Allah bai sa an dace ba. Halima babu takardu a hannunta sai zaman gida, sai girka mai gida abinci. Haka bai haƙura da cike vacancies online ba. Wasu za su kira shi aptitude, daga nan baya ƙara ji daga gare su. Ɗan kuɗin hannunsa gaba ɗaya gini ya lamushe, inda Allah ya taimake su ma kuɗin hayar na shekara suka biya, kuma sun shaƙe sito da freezer ɗinsu da abinci. Haka zai fita tun safe goye da jakar takardunsa, sai magarib zai dawo gida, yawanci babu ko sisi. Halima ta koyi wani abu wai shi tattalin kayan abinci da kayan sawa, wanda a rayuwarta bata taɓa tunanin wannan rana za ta zo ba, wanda sai ta yi wa kaya sawa uku kafin ta wanke su. Inda Allah ya ƙara taimakonta, cikin kayan da Daddy ya haɗa mata har da ƙaramin injin wanki da shi suke wanki, ta zauna ta goge musu da iron, wanda shi kansa amfani da iron ɗin Hashim ne koya mata. Saboda zurfin ciki irin na Halima, suna waya da Hanan, amma ko subutul kalam bata taɓa yi ta gaya wa Hanan halin da take ciki ba, balle ta nemi taimako daga gare ta. Abin da ta sa wa ranta shine Allah na tare da su kuma bai manta da su ba. Shekara ta zagayo, Halima ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Babu aiki ga Hashim, babu alamarsa. Allah kaɗai ya san yadda suke ci suke sha a garin Abuja. Kuɗin haya ya ƙare, an ba su notice. Dole suka tattaro kayayyakinsu da ke cikin gidan. A akori kura suka loda. Kuɗin akori kuran ma sai mai gidan hayan ne ya biya saboda sun yi zaman mutunci da shi. Gidan nasu an gama gini, an yi filasta, amma ba a samu zarafin yi masa fenti ba. A haka suka shiga abinsu. Sa'adatu da Rabi'a suka zo suka taimaka musu suka jera kayan Halima. Saboda kayan masu quality ne, ba abin da suka yi. Dr. Rabi'a ta tambaye shi ba a yi fenti ba. Shiru yayi yana sosa kai.
Ta san halin Hashim sarai, baya bayyana babunsa sai dai samunsa. Idan ya samu, ko wanda ke jikinsa sai ya shaida ta hanyar kasonsa da zai ware masa. Ɗan aikin da ya yi a Abuja na shekaru guda ba ƙaramin hidima ya yi musu ba. Don haka washe gari sai ga masu yin fenti ta turo su gidan ba tare da ta yi shawara da Hashim ɗin ba. Ƙwarai ya ji daɗin wannan karamci da ta yi masa, ya ringa godiya. Halima gwiwarta a ƙasa tana taya shi. Halima gwanar iya tsari sosai, ta tsara gidanta. Ya yi kyau sosai kamar gidan wani ma'aikacin banki. A yayin da rayuwa ta juya wa ɗan adam, abin da ake so shine ya karɓe ta da imaninsa, ya sa a ransa Allah na sane da shi, yana jarabtar imaninsa ne. To hakan ce ta faru da Halima ranar da ta buɗe ido a gidan mijinta, ko ƙwayar shinkafar da za su dafa babu. Ba irin buga-bugar neman aikin da Hashim bai yi ba har zuwa koyar da sakandare, amma condition na ƙasar mu, komai da komai sai kana da ƙafa. Rashin sanin wani kusa a gwamnati ya sa Hashim ya gaza samun aiki. Har tsohuwar makarantar da ya koyarwa, wato 'Yan Dutse, ya je ya roƙe su su maido shi, inda suka sanar da shi ai tuni suka maye gurbinsa. For now ba su da buƙatar malami. Don haka wuni guda sur yau Hashim ya kasa fita ko ina. Babbar damuwarsa ita ce ya bar Halima da yunwa. Wasu zafafan hawaye ne ke tururuwar masa a idanu yana mai da su. Baya nadamar auren Halima, kuma har abada ba zai yi ba. Ya yi alkawarin riƙe Halima da kula da ita, amma idan bai da abin yi, da me zai kula da ita? Da me zai ciyar da ita? Baya so ya faɗa wa inna halin da suke ciki, don ko yanzu za ta mai da ciyarwarsu kanta, don jiran kiwon kajin da ragunanta ya ƙare a kansa. A wannan mataki na rayuwa kam, in bai ciyar da inna ba, ba zai bari ta ciyar mishi da mata da shi kansa ba. Wani tunani ne ya zo masa, zumbur ya miƙe ya ɗau mukullin motarsa ya fita. Halima na kallon talabijin Arewa 24, cikin tana damƙe ta, yunwa kamar ta mutu. Rabonta da abinci tun daren jiya da suka ci gurasar teburin mai tsire. Tana jajircewa, tana daurewa tare da kurɓar ruwan bunu wanda ko sukari babu a cikinsa. Ta gabanta ya zo ya wuce da sauri, tana tambayar sa ina zai je. Tafiya yake, ya ce mata, "I am coming." Wajen siyar da motoci ya nufa, aka yi cinikin Hennessy ɗinsa kashi 3 cikin 10 kuɗin da ya siye ta. Ya ba da takardu aka danƙa masa kuɗi. Bai zame ko'ina ba sai supermarket, ya danƙaro wa Halima shopping, ya siyo kayan abinci, aka cika masa ɗan sahu tab. Ya nufo gidan Halima, sai gani ta ana ta sauke mata kaya. Mamaki ya hana ta cewa komai har yaran suka gama, Hashim ya sallame su. Zama ya jibge da kaya. Halima ta zauna kusa da shi a sanyaye. "Cherry, ina ka samu kuɗi haka? I hope it is by halal means." Rungumo ta ya jikinsa.
Ki mun zaton alkhairi, sweetheart, ba zan taɓa ciyar da ke da haram ba.
Tana wasa da botirin rigar shi ta murmushi. "I trust my husband, but I need an explanation." Ya ce,
Sai kin ci abinci tukunna, cikin ki ya ƙoshi, ki mana farfesun kaji. Tashi mu je in taimaka miki.
Tare suka yi girki mai rai da motsi wanda suka daɗe ba su ci irinsa ba, suka ci cikin marmari. Sai lokacin kwanciya barcinsu yake sanar da ita motarsa ya siyar. Ba zai iya jure ganinta tana jin yunwa ba, in Allah bai kama shi da laifin hakan ba, shi ba zai bar kansa ba. Ko kaɗan Halima bata ji daɗi ba domin ta saba da motar, amma ta yarda ba wani option na samun kuɗi in ba motar aka siyar ba. Ta ce, "Sauran kuɗin me za ka yi da su?" Ya jingina a jikinta ya ce,
Ƙaramin provision shop zan buɗe a ɗan shagon jikin gidan nan.
Halima ta amince da shawararsa, ta kuma ce ya ɗibi kayan abinci ya kai wa inna don ta samu musu albarka. Cikin sati ɗaya provision ya buɗu, Hashim na zama a ciki daga ƙarfe 9 na safe zuwa azahar, ya shigo ya ci abinci ya koma, la'asar ya shigo ya sallah ya koma, zuwa magarib ya rufe shago sai kuma gobe. Dr. Rabi'a ma na ƙoƙarin nema masa lecturer legal, amma abu ya faskara saboda ba sa karantar da fannin shi. Halima na suyar manja za su ci wake da shinkafa da shi, ta ji ƙauri wanda bata san daga ina yake fitowa ba. Ta dudduba dukkanin ɗakunansa ta tabbatar ba daga nan bane ba, sai kawai ta koma ciki ta ci gaba da aikinta. Hashim ya tafi kasuwa zai siyo kayayyakin da ba su da shi a shago. Buɗe wannan shago ba ƙaramin taimaka musu yayi ba, ba sa samun wata riba ta a zo a gani, amma suna ɗaukar komai su yi amfani da shi, shine ribar su.
Ba su da matsalar abinci ko omo, sabulun wanka ko sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Sannan suna ɗiba su kai wa Inna ta sanya musu albarka. Ita kuma lokaci-lokaci tana aiko musu crate ɗin ƙwayin kaji da kajin gidan gona guda biyu ko uku. Ta gama suyar manjanta wanda ya ja ya ji albasa, sai tashin ƙamshi yake yi. Ta ji hayaniya daga waje ana faɗin, "A kawo taimako, gobara, gobara shagon Hashim." Saboda kiɗimewa bata san sanda soyayyen manjan hannunta ya kwarare a ƙafafunta ba. Wani ihu ta buɗa da salati ta saki duk azabar da take ji, amma hankalinta na kan gobarar da ake faɗi a shagon Hashim. Kafin ka ce me, wannan farar fata kyakkyawar ƙafarta ta tashi ta kukumburo, amma a haka ta yo waje da gudu ko mayafi babu, domin ta manta da shi ma. Wuta ce ganga-ganga, mutane da watsa mata ruwan omo, amma saboda kayan ciki masu cin wutan ne, sai ƙara haɓaka take yi. Halima ta koma gefe tana hawaye, tana kallon yadda gaba ɗaya abin da suka dogara da shi yake ƙonewa ƙurmus. Shago kam ya ƙone, ba abin da ya saura sai gawayi. Sai da ya gama ƙonewa ƙurmus wutar ta tsaya. Already ba abin da aka cire sai gawayi, har ta soma lasar wani bangon ginin kusa da wajen. Babu wanda ya lura da Halima da ta durƙushe tana garshekar kuka. Ana ta cigiyar Hashim, sannan ta lallaba ta koma cikin gida. Sai yamma lis Hashim ya dawo cikin adaidaita sahu da aka dankaro wa kayan provision. Tun daga nesa ya hango bangon gidansa ya yi baƙi ƙirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Har mai adaidaitar ya juyo yana tambayar sa, "Malam, ko lafiya?" Motar na tafiya haka Hashim durgowa ya yi a guje, ba abin da yake masa amsawa a kunne irin Halima. Ga babban kwanciyar hankalinsa ita ya fara tozali yana shiga harabar gidan. Tana zaune a kan kujerar roba da akanta suke zama da yamma su sha iska. Da kofin gasar tana ta kwara yawa kafarta bayan ƙunar ta riga ta gama tashi. Da sauri ya ruga ya rungume ta yana faɗin, "Halima, me ya same ki?" Har wani irin girgiza ta yake yi da ganin ta ta ci kuka ta ƙoshi. "Tell me Halima, me ya same ki? Are you okay?" Ta sanya fuskarsa cikin fuskarta tana cewa, "I'm okay Hashim, but shagonmu ya ƙone kurmus, kuɗaɗen ka sun ƙone, manja ne ya zubo min a ƙafafuna na ƙone." Ya kai idonsa ƙafafun nata, tsikar jikinsa ya wani irin tashi. Gashi ba shi da motar da zai saka ta a ciki ya kai ta asibiti. Kada kuma ya goya ta a bayansa a ce ya haukace. Amma tabbas ba shi da maraba da haukatacce a wannan lokaci. Ba shago ne damuwarsa ba, lafiyar Halima ce. "Bari in samo a Daidaita Sahu sai mu tafi asibiti, kin ji? Sorry sweetheart." Ko ta kan zancen shagon bai bi ba, ya juya ya fita jikinsa na kyarma. Mutanen unguwa mata da maza sun yi charkwai charkwai, amma ko amsawa baya iya yi da gaisuwar da suke masa. Tare da ɗan sahun da ya shige baya ba bayani, da ƙyar ya ce da shi matarsa za su kai asibiti. Har cikin gate suka shigo da adaidaita, ya ɗauko mata hijabin sallarta. Bai ji kunyar mutane ba ya sunkuce ta ya saka ta a bayan motar. Tana faɗa masa ya ƙyale ta, za ta iya takawa, amma ina. Asibitin Malam Aminu Kano suka je, ɓangaren accident emergency, da ƙyar suka samu aka karɓe su. Aka yi mata treatment sosai, tana kuka da hawayenta don azaba. Daga asibitin gidan Inna ya wuce da ita, don ya san wannan jinyar ta fi ƙarfinsa. Inna ta yi salati ta sanar da Ubangijin da ta ji abin da ya faru. Ta yi addu'ar Allah ya mayar da alkhairi. Ta shiga ɗaki da Halima. Bilhaki Dr. Rabi'a ta zo yi masa jaje, ta kuma duba Halima, duk da dai ba wani son ta take yi ba har yanzu. Ta ba ta haƙƙinta ne da ya rataya a kanta kawai. Watan Halima 2 a gidan Inna, Inna na jinyar ƙafarta kafin a samu lafiya, amma tabo ya kwanta lamɓam. Suka koma Jambulo inda aka koma 'yar gidan jiya, sai kuma laulayin ciki ya sako kai ga Halima. Ba ta iya cin komai sai yalo da ɗata, duk ta rame ta yankwane. A ƙarshe likita ya riƙe ta a asibiti ake ta sa mata ruwa, kwanan su 4 aka sallame su. Hashim ya gane cewa ba zai iya da Halima ba, don ko kuɗin yalo da ɗatan wata rana rasawa yake yi, don haka ya mai da ita gidan Inna. Inna da yake babba ce ta san abin da za ta yi, ta san abin da mai ciki za ta iya ci, kuma shi take yi mata. Kunun tsamiya, tuwon laushi, miyar karkashi da miyar zogale. Sosai Halima take buɗe ciki ta ci tuwon, tuni ta ƙara murmurewa.
Sa'adatu ta samu miji, wani malamin su ne na sakandare, amma sai ɗaga aure ake yi saboda ba su da shi. A ƙarshe Inna ta sa ragunan ta wanda take kiwatawa manya-manya a kasuwa ta siyar. Dr. Rabi'a ta kana ta gudunmawar. Hashim babu ko sisi, aka tsaida lokacin auren watanni 3 masu zuwa. Ta daɗe da rabonta da ta yi magana da Hanan, ko ta kira layin ta baya shiga. Ko dai Hanan ta daina amfani da layin, ko kuma ba ta ƙasar Najeriya. Ta taɓa gaya mata sun dawo Kano, amma bata gaya mata wani adres ba. Ta so ta gaya mata maganar samun cikinta da ƙonewarta. Sosai take kewar Hanan ɗin, duk da cewa in suna tare faɗa suke yi irin na sako da sako. Daddy fa. Ta yi ajiyar zuciya tana lallaɓa zuciyarta. Did she already miss him?
No, ba zai taɓa yin missing ɗinsu ba. Shi ba komai ne ba sai mugun uba a gare su, wanda ya zama silar duk wani wahalarsu a cikin rayuwa. Ta kai hannu ta shafa hawayen idanunta. A fili take addu'a, bata san cewa a fili take yi ba. Ya Allah, ka ga zuciyata, ka ga niyyata ta alkhairi ce, ta raya sunnar manzanka. Ban yi aure don in zamo mara biyayya ga mahaifina ba, sai don kare kaina daga dattin zina. Ya Allah, ga Hashim, ka dube mu, ka duba lamuransa, ka kyautata masa, ka sa sai dai ya zamo mai bayarwa, ya Allah, ba mai karɓa ba. Allah ka yalwata masa, ka azurta shi ta inda baya tsammani.
Ji ta yi Hashim yana kwantar da ita a gadon bayansa, ya lumshe ido yana jin addu'o'inta, tana rufe baki ya ɗora tasa.
Allah, ga Halimatu Sadiya, ka ba ta aljanna albarkacin aure. In har miji ke ɗaga wa mace ƙafa ta shiga aljanna, na ɗaga tawa. Na ɗage ta cak daga doron ƙasa, ba zan ƙara taka ta ba. Ina roƙonka ka ba ta mafi daraja aljannar Firdausi. Ka sa ta zama uwar gidana a gidan aljanna ba tare da hurul ini ba.
Da sauri ta juya ta rungume shi, ya yi azama wajen ba ta masauki a ƙafafunsa. Sosai suka shiga wani yanayi, wanda har sai da ta kai sun manta a gidan Inna suke. Duk wani tattali na duniya Hashim ya ɗauka ya ɗora a kan cikin Halima. Ba shi da zaɓi a kan jinsin da za ta haifa, kowanne ne ya san zai sosa, tamkar zai koma cikinsa. Saboda halin babu, a asibitin Murtala Halima ke bin layin awo. In ka ganta ba za ka taɓa tsammanin Injiniya Halima Zubair ce ba, wadda manyan ƙasashen duniya ɗaya-ɗaya ne bata taka da ƙafarta ba, wadda bata taɓa sanin wani abu wai shi babu ba a rayuwa tun daga haihuwarta. Ba Halima da ke jan mota a cikin Toyota Avensis ba a titunan Abuja. Halima kafin a samu appointment ɗin ganinta ma sai ka isa wani babba a ƙasa. Ta ɗauki rayuwar baki ɗaya a matsayin bautar aure bautar Allah ne. Allah shi ne mai bayarwa kuma mai karɓa. A wannan lokaci lokacin imaninta ya ƙaru. Ta ƙara dagewa da ibada, tana roƙon Allah babu dare babu rana Allah ya sauke ta lafiya. Ta samu sanyin idaniya wanda shi kaɗai za ta kalla a matsayin jinin jikinta a halin yanzu. Don alkawarin da Hashim ya yi mata na kai ta ga dangin mahaifiyarta har yau bai samu cika shi ba saboda yanayin da suka shiga.
Mai sauraro, an ce laifin daɗi ƙarewa, kuma duka-duka a nan za mu ɗaga aya a cikin shirin namu na wannan lokaci cikin littafin Aure ko Boko na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Ni Khadija Abdullahi Aliyu da na karanto nake fatan mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.